Manyan labaran wannan makon kuma su ne: A Najeriya, aƙalla mutum 14 ne suka gamu da ajalinsu a wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar kan wasu 'yan kasuwa da ke komawa gida bayan cin kasuwar mako-mako a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato a ranar Alhamis. Lamarin ya auku ne wata guda da faruwar makamancinsa a jihar mai fama da hare-haren da ke da nasaba da addini da kuma ƙabilanci. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne tsoffin 'yan sanda a Najeriya suka gudanar da zanga-zanga a Abuja don neman inganta fansho da kuma kuɗin giratutin da suke karɓa. A harkokin siyasa kuwa, jam'iyyar APC ta shugaba Bola Tinubu ta zaɓi Nentawe Duel a matsayin sabon shugabanta na ƙasa bayan murabus ɗin Abdullahi Ganduje bisa dalilin rashin lafiya. Shi kuwa madugun Kwankwasiya ya cicciki salon mulkin shugaba Bola Tinubu ne, inda ya zargi gwamnatinsa da fifita kudancin Najeriya. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tayar da ƙurar ce a lokacin da ake ta raɗe raɗen cewa zai koma APC. A ranar Asabar ce shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ke cika shekara 2 da yi wa zababben shugaban ƙasar Bazoum Muhammad juyin mulki. Albarkacin zagayowar ranar an kira taron karanta Alkur'ani da addu'o'i don yi wa Nijar katanga da mugaye, in ji sojin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron kuwa ya bayar da mamaki ne saboda ya yi shelar cewa zai ayyana Falastinu a matsayin ƙasa mai cikakken iko a watan Satumban 2025. Shi kuma shahararren ɗan kokowar wrestling ɗin nan na Amurka Hulk Hogan ya mutu ne a ranar Alhamis, yana da shekara 71 a duniya. To madalla, sai kuma wani makon.